Idan aka ce waye ya fi hankali a duniya, ka ce manzon Allah. Wa azkahum, kuma ya fi su hazaƙa. Hazaƙa shine ƙarfin fahimtar tantance al'amura a lokaci takaitacce. A cikin takaitaccen lokaci za ga annabi ya bayyana maka al'amari wanda wani sai ya ɗauki kwanaki yana zurfin tunani kafin ya gane. Wanda shi ake ce ma hazaƙa. Ya fi dukkan mutane hankali. Ya ce falamire ta babu kokwanto da kalma ta almira'u. Wahab bin Munabbihin ya taɓa cewa qara'atu fi ahadin wa sab'ina kitaban, na karanta littafai 71. A cikin waɗannan littafai 71, fa wajadtu fi jami'iha, cikin littafan nan gaba ɗayansu sai na taras annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammad, arjahun nasi aqlan, ya fi mutane rinjayen hankali, wa afdaluhum ra'ayan, kuma ya fi mutane falala ta wajen hange, abinda ya zama ra'ayi. A ce annabi ya hangi wani abu, to babu wanda zai hange kamar sa. Wa fi riwayatin ukhra, ya ce a wata riwayar kuma, fa wajadtu fi jami'iha, ya ce waɗannan littafai 71 da na karanta, sai na samu a cikin su gaba ɗaya, anna Allah ta'ala, shi Allah maɗaukaki, lam yu'ti jami'an nasi, duka mutane, duka mutane, min bad'i duniya ila inqida'iha, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarewarta, an Allah bai ba su min al-aqli, hankali, fi jambi aqlihi, idan aka kara da hankalin manzon Allah, da za a kara hankalin duniya tun daga ɗan adam na farko zuwa ƙarshe, a kara da hankalin manzon Allah kurum, ya ce illa ka habbata ramlin, face kamar ƙwayan yashi ne, min bayni rimalin duniya, a tsakanin yashin duniya. Saboda ka bayi ma kwatantuwa, ba zai ma kwatantu ba.